A cikin wannan shiri, insha Allahu ta'ala, za ku ji yadda dakta ya tona asirin wasu maciya amanar tsaron Najeriya, wasunsu ma sojoji ne, waɗanda suka yi rubda ciki akan kuɗaɗen makamai da kuma yunkurin da marigayi General Attahir ya yi na tona musu asiri. Dab da zai tona asirin ne Allah ya masa rasuwa. Baya ga haka, dakta ɗin ya yabi General Attahir, ya faɗi alkhairansa da irin gudunmawar da ya ba wa tsaro da wasu muhimman abubuwa waɗanda ba ku sani ba game da marigayi General Attahir Ibrahim. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ji kansa ya masa rahama.
Fitaccen cibiyar magani na Kashful Alil, wanda ke da cibiya a garin Maiduguri, suna tallata muku ingantaccen maganin matsalolin mazakuta tare da matsalar rashin haihuwa. Ko wanda a dalilin aikata istimna'i, wasa da gabansa, har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko kuma matsalar rashin haihuwa. Wannan magani yana ƙara ƙarfin mazakuta, yana hana saurin kawowa, yana ƙara girman mazakuta tare da magance matsalar sanyi kowanne iri. Sanyin infection ko gonorrhea ko syphilis ko sanyin genital herpes. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matukan ƙarfin gaske. Dubban mutane sun gwada kuma sun ji daɗin sa, sannan kuma sun yaba. Duk wanda ya karɓi wannan magani zai tallata wa wasu da izinin Allah. A ko ina kake a faɗin duniya zaka iya samun wannan magani, domin za a ba da shi ga sako a kai maka har zuwa tashan garo. Duk mai buƙatar wannan magani zaka iya kiran waɗannan nambobin saman nan domin ka samu doctor, ko kuma ku ɗauki namban ƙasan nan ku yi magana ta WhatsApp. Ku sauka ƙasan description, za ku ga link da za ku iya magana kai tsaye ta WhatsApp da doctor, ko ku sauka ƙasan comment na farko, za ku iya ɗauka ku yi sallama ta WhatsApp. Magunguna ne masu ƙarfin gaske waɗanda suke magance matsaloli na mazaƙuta kowane iri, hatta da matsalolin sanyi kowane. Wannan gagarumar matsala ce ta rashin ƙarfin mazaƙuta ko wata matsala ta mazaƙuta, domin hakan yakan sa har an raba aure. Wannan ingantaccen magani yana da matuƙar kyau, ku yi ƙoƙari ku mallake shi domin ku inganta tsakanin zamantakewan aurenku. Masha Allah, to sai kun zo.
Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yau za ku ji wata hira ta musamman da aka yi da ɗaya daga cikin manyan masana tsaro a wannan ƙasa tamu, wato Dr. Ahmad Yahuza Getso. Wanda in ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai shiri na musamman wanda muka kawo muku a inda babban malami Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah hafizahullah ya gayyato wancan gingirin ɗan dakta masanin tsaro da tattalin arzikin ƙasa. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai shiri na musamman wanda ya gudana tare da shi Dr. Ahmad Yahuza Bauchi da Dr. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Sai dai a wancan lokacin shiri ne da aka kawo muku shi Dr. Ahmad yana daga Isra'ila, shi kuma yana nan, Dr. Malam Asadus Sunnah yana nan a nan gida Najeriya. To Allah ya kawo Dr. Najeriya, kuma Allah ya kaddara haɗo su, ya kai ziyara wajen Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, a inda a nan ne aka yi wannan tattaunawa. Aka ainihin wato ko yi bayanai masu tsada akan mutuwar marigayi General Ibrahim Attahiru, shugaban sojojin ƙasar Najeriya. Dr. Ahmad ya yabi a marigayi General Attahir, ya kuma faɗi nagartarsa da irin ci gaban da ya kawo ƙasa. Sannan a ƙarshe ma ya faɗi wani babban tonon asiri wanda shi marigayi Attahir ɗin ya yi wa wasu maciya amanar ƙasar nan. Ku kasance tare da wannan shiri har ƙarshe domin jin bayani filla-filla daga bakin dakta. To sai dai kafin ku fara kallon wannan shiri, ina so mu san cewa wannan ita ce halka ta farko wacce za mu gabatar a cikin wannan shiri, domin shiri ne wanda ya gudana yana da tsayi sosai. Bayan ta kammala kuma ku saurari halka ta biyu, ita ma za mu kawo muku ita a yau insha Allahu ta'ala.
Mutane da yawa waɗanda na tattauna da su, waɗanda suka yi aiki da shi Janar Attahiru a tsawon lokaci, wanda kimanin shekaru 20 da suka wuce, waɗanda suka yi aiki da shi sun bayar da wasu siffofi waɗanda suka ƙara tabbata bayan Allah ya karɓi rayuwar shi. Waɗannan siffofi sun haɗa da shi jami'in tsaro ne ma'aikaci mai taka tsantsan, jami'in tsaro ne na aikin soja mai ƙoƙarin ganin cewar ba a dannewa waɗanda suke aiki a kusa da shi haƙƙinsu ba, jami'in tsaro ne na soja wanda yake da ƙoƙarin ƙarfafa waɗanda suke na ƙasa akan ganin cewar sun taso akan abin da ya shafi karatu, akan abin da ya shafi ƙwazon da zai ba su damar samun ƙarin girma, akan abin da ya shafi ƙwazon da zai tabbatar musu da cewar sun sauke nauyinsu tsakaninsu da Ubangiji da kuma tsakaninsu da ƙasa. Ma'ana, Allah ya ara mai dashen kishin ƙasa da kishin addini da kishin yankin da ya fito da kuma ƙoƙarin ganin ya ɗabbaƙa mu'amalar shi Daidai da tarbiyyar al'ummar da ya fito da ita. Ya fito daga cikin ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a cikin jihar Kaduna. To, duk wanda ya san ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a cikin jihar Kaduna ya san sama da kashi 90 ko 95 cikin 100 na wannan al'ummar mutane ne guda uku. Tsantsar taron al'ummu ne waɗanda suka fito daga gurare daban-daban, kuma waɗanda mafiya yawancinsu musulmai ne. Mafiya yawancinsu suna da ɗabi'a da alaƙa da mu'amala irin ta ƙasar Hausa, wanda an san tarihin zamantakewar tarbiyyar Bahaushe da gina ɗan adam ɗin da yake zama madubi a cikin al'umma, musamman gidaje waɗanda suka yi dace suka haɗu da tarbiyya ta addini da ilimi da kuma maƙwabta na gari. Domin in mun kalli shekarun shi, ya taso a shekarun da duk wanda yake gaba da kai in ka gan shi, don ba zan iya mantawa ba cewar ko ni a shekaru irin nawa, duk da na san cewar ya girme ni da kimanin kusan shekara 10, kamar yadda ƙa'idar tarihi na shekarun haihuwar shi ya nuna bayan rasuwar shi. To, na sani akwai lokacin da idan muka leƙo ƙofar gida an aike mu gidajen maƙwabta, idan akwai waɗanda suka girme mu, to in za mu wuce ta kusa da su sai mun yi shatale-tale saboda girmamawa, ba saboda tsoron za su cutar da mu ba, ba saboda tsoron za su bige mu ko za su zage mu ko za su kama mu ba. Idan kuwa akwai sa'annin yayyenmu waɗanda su in an yi sallar isha ba a barin su shiga cikin gida. Domin na taso a lokacin da masu shekaru 20 zuwa 25, ko da 'ya'ya ne waɗanda ake uwa ɗaya uba ɗaya da su, mu a gidajenmu idan aka yi sallar isha waɗannan ba sa sake shiga cikin gida. Duk wanda ya wuce shekara 12 an fara kiwon shi, yana cikin waɗanda ake wa faɗa, baka ga ka girma ba ne sai ka zo gototo da kai da daddare ka zo ka ce za ka shiga wa mutane gida. To, su ko waɗanda suka kai waɗancan shekaru na 18 zuwa 22 zuwa 25, ƙa'ida ce take hawa kansu. Saboda haka in mun ga masu shekaru irin waɗannan, takalmanka za ka cire ka riƙe a hannu, ka dafe hularka don kar ta faɗi su ce ina hularka, saboda ba ma iya fitowa mu yawo babu hula. Takalmi kuma ana cirewa ne saboda girmamawa. To, wannan ina ba da ɗan takaitaccen misali ne na wane ne Bahaushe, kuma yaya rayuwar Bahaushe take da mu'amalar Bahaushe wanda ya cakuɗu da tarbiyya ta addinin Islama. To, duk irin waɗannan kyawawan halaye zayyanannu waɗanda aka san ƙasar Hausa da su, cakuɗar mu'amala ta Musulunci na mu'amalar waɗanda suka haɗu da Hausa Fulani da sauran yarurruka irin su Yarabawa, su Igala, su da sauran Inyamurai da sauran makamantansu, domin al'ummar ta cakuɗa a irin waɗancan lokutan bisa girmamawa da amana da kuma gasgatawa da kuma zane na mutuntaka. To, irin waɗannan abubuwan sun tabbata daga irin bayanai da muka samu daga abokan aikin shi marigayi General Attahiru Ibrahim, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi, da sauran musulmai 'yan uwa waɗanda suka rasu baki ɗaya a wannan rana a dukkanin faɗin duniya da ma waɗanda suka rasu kafin su. Yanda muke musu addu'a, muna roƙon Allah addu'ar da muke musu ta zama karɓaɓɓiya, ta kuma isa gare su, ta kuma na su ga abokan kwance su a makabartunsu. Mu ma Allah Ubangiji ya gina mu a haka. Ya yi wata shimfiɗa guda uku wacce har ana gobe zai bar duniya, da har ranar ma da ya bar duniya na yi fira a gidan talabishin na Liberty a birnin tarayya Abuja. Kuma ana gobe zai bar duniya, gidan rediyo na sojoji da ke Maiduguri sun kirawo ni tun daga can, sun yi min tambayoyi waɗanda cikin ba abubuwan da na ba da amsa, na faɗi irin wannan shimfiɗar da ya yi na waɗannan abubuwa guda uku. Duk inda ya zaga aiki, Tun da aka naɗa shi, ko ina da ya je ya yaba wa sojojin Najeriya akan ƙwazonsu, kuma ya nemi gafararsu akan wasu abubuwa da aka yi na tuntuɓe, kuma ya yi kira da a ja layi a ɗora daga inda aka tashi. Ɗaya kenan. Na biyu, ya amsa cewar ya yadda cewar babu isassun kayan aiki a tare da su, kuma akwai ƙarancin yawan ma'aikata waɗanda ya kamata a aje a filin daga, waɗanda ya kamata su tunkari abokan gaba waɗanda ake faɗa da su a yankin gabas ta arewa maso gabas musamman da sauran sasanni waɗanda ya ziyarta. Na ji wannan da kunne na, kuma na gan shi ta hanyar wato hoto mai motsi da ake cewa bidiyo, ta inda gidajen talabishin waɗanda suka ɗauki wannan bayanai suka watsa. Don haka ni ganau ne jiyau, ba kuma wanda aka bawa labari ba, illa dai kawai ban gan shi ido da ido sanda yake faɗa ba. Sannan abu na gaba, ya tabbatarwa da sojojin Najeriya da cewar wato ya san suna nan akwai waɗanda aka yi wa ajiyar zaman kashe wando, yayin da ake ajiye jami'an sojoji su shekarun da suka wuce a inda bai dace su daɗe haka nan ba, saboda daɗewarsu tana ƙarfafa ba da damar wato sabawa da al'umma, wanda yake ha'inci zai iya shiga zukatan bara gurbin cikinsu. Inda ya yi alkawarin cewar zai tabbatar da cewar ana yawan samun sauyawa ma'aikata guraren aiki, ma'ana wato transfer, yayin da mutum yake gari kaza ya daɗe, za a ɗauke shi kuma a kai shi wani guri domin ya samu gogewa da ƙwarewa da cakuɗa da waɗansu waɗanda suka yi aiki a gurare daban-daban, don shi ma ya ƙara koyon wani abu. Ya tabbatar wa da jami'an soja cewar zai yi iya ƙoƙarin shi akan ganin an ba da tsarin ƙarin girma a kan lokaci ga wanda ya cancanta, da kuma tabbatar da cewar an inganta tsarin walwalar aiki, abin da ake cewa wato social welfare, wanda dukkanin. Sannan ya tabbatar da cewar tsarin shugabanci ne zai yi wanda zai ba da damar a samu fahimta da haɗin kai da haɗaka da haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro da hukumomin tsaro da sauran ɓangarori na sojojin sama da na ƙasa, wanda mun ga wannan a aikace yayin da suka zo ya zama an samu haɗin kai tsakanin sojan sama da sojan ruwa da sojojin ƙasa, inda kalmominsu suke ba da biyayya da girmamawa ga shi shugaban wato tsaro na ɓangaren sojoji, wato Chief of Defense Staff, wato shi Irabor. Wannan ya ba mu ƙwarin gwiwa matuƙa, kuma ya nuna cewar shimfiɗa ce wacce take mai ma'ana kuma mai makoma, kuma a kanta ya ginu. Don ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da aka samu tsakanin jami'an a baya shine rashin samun haɗaka ta yin aiki tare yayin da ake gudanar da aiki, yayin da sojojin sama suke ƙoƙarin nuna wa duniya cewar su ne suke yin samun nasara ga abokan gaba Boko Haram da kuma abokan gaba na masu kai harin sari kanoke da masu wato satar mutane don kuɗin fansa da 'yan fashi da makami da kuma masu wato maɓannata na yankin Niger Delta da sauran maɓannata ko masu laifi ko kuma 'yan tawaye na gurare daban-daban a fannoni na a ɓangarori na ƙasa baki ɗaya. Sojojin ƙasa su ma kullum suna ƙoƙarin su nuna wa Najeriya da shugabancin Najeriya da al'ummar Najeriya cewar su ne suke yi. Hakan nan sojojin ruwa a guraren da su ma suke aiwatarwa suna ƙoƙarin nuna wa duniya cewar su fa su ne akan gaba kuma su ne suke yi. To amma alhamdulillahi, shimfiɗar da suka zo suka yi da shi Amao da Irabor da shi wato marigayi Tahiru, wannan ya nuna mana cewar an ɗauko wata alƙibla wacce ake sa ran za a kaiwa ga gaci. Sannan an fara ganin jami'an sojoji suna kaiwa masu laifi hari a guraren da ake tunanin maɓoyarsu ne, har suna lalata kayayyakin aikinsu, duk da cewar ana samun wasu daga cikin sojojin suna mutuwa, amma ba irin zaman da ake yi na zaman dirshan, na zaman yin karta, na zaman yin ludo Na zaman yin shewa da kuma wato karɓar na goro a guraren da aka sanya shingaye don binciken masu laifi a ɓangarori musamman arewa maso gabas, wanda na faɗa a cikin shirye-shiryenmu na baya yanda na je wani bincike na zaman kai wanda na samu sojoji suna wato yin shewa da girmamawa ga waɗanda suke tafiya da manyan motoci masu tsada, yayin da kuma ake azabtar da ƙananan mutane, wato talakawa, yayin da ake cewa su sauka daga motar da suka zo tun daga kusan wato farkon inda suka tarar da waɗanda ake cewa Civilian JTF zuwa gurin sojoji, zuwa gurin sojoji na gaba, zuwa Civilian JTF, zuwa fitarsu, yayin da direban su kuma zai wuce da mota, wanda wannan ya kai akalla duk shinge faɗin shi zai kai kusan kilomita 1. So kenan idan mutum zai yi tafiya kamar misali daga Damaturu ya je Biu, za ka samu akalla shinge guda 11, kilomita 11 kenan za ka yi tafiya a ƙasa. To wannan shi marigayi ya zo da shimfiɗar ɗaukar matakin gyara da mai da sojojinmu masu aikin yi, ba masu zaman ludo da karta ba. Saboda haka an samu wato alƙibla ta cewar manufofi da ake da su, da kuma in muka kalli yadda aka ɗauko ɓuɓɓugen ƙoƙarin wato ɗago da tushen bincike akan wasu maƙudan kuɗaɗe waɗanda suka ɓata dalilin harkar tsaro, wanda da an yi shiru da su, amma ya zo ya ce waɗanda suka kashe wannan kuɗin suna nan a ofis ɗin shi, a je a kirawo su. Ya gaya wa 'yan majalisar dattawa ko 'yan majalisar tarayya a kirawo wanda suka kashe wannan kuɗin, duk da cewar ba shi yake shugabanci a wannan lokacin ba, amma wanda suka kashe kuɗin suna nan, su zo, suna nan a ofis ɗin shi suna aiki, su zo su yi bayani. Sannan kuma ya ba da damar ministar kuɗi ta faɗi wasu tiriliyon na kuɗi, manya-manyan kuɗaɗe. Kamar yadda nake cewa, talakan Najeriya bai gama fahimtar mai ake nufi da biliyan ba, ba ma tiriliyan ba. Biliyan shine kuɗin da kullum zaka kashe naira 100,000, ka yi kwana, ka yi shekara 25, kullum abin da kake kashewa naira 100,000, kashewa kawai kake, ba ƙarawa ake ba, kashewa ake yi kullum. Biliyan 1 sai ka kashe 100,000 kullum har tsawon shekara 25 da waɗansu kwanaki kafin waɗannan kuɗin su zo su ƙare. Shine biliyan 1. To ba a maganar cewar tiriliyan, wannan lissafin watakila sai an nemo waɗansu farfesoshi irin su wato yaran marigayi Profesa Makarfi daga Jami'ar Ahmadu Bello na ɓangaren lissafi kafin su yi mana bayani dala-dala. To wannan kenan.
To masu magana na cewa laifin daɗi ƙarewa. Insha Allahu ta'ala za mu ja birki a nan, idan Allah ya kai mu a halka ta gaba za mu ɗora a inda muka tsaya, a inda za ku ji cikakken bayani daga bakin dakta akan matsalolin tsaron Najeriya. Ku kasance da Alfurqan Walhuda TV domin jin ƙarashin wannan shiri.